لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه صبرنا واتقينا. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya zama dole mu ba da haƙuri bisa ga jinkirin da aka samu, wanda yake da alaƙa da baƙi da ake sallama da wasu waɗanda ake karɓa. Don haka ina fatar mu yi haƙuri, kuma wannan session zai fara yanzu nan insha Allah da karatu daga Alƙur'ani mai albarka daga bakin Sheikh Abdulaziz Shehu Alu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya alkhairantar da mu daga abin da Sheikh Abdulaziz ya karanta muna. Yanzu takarda ta farko wadda za a gabatar, asalin Shi'a, tarihinta da kuma kashe-kashenta. Sheikh Muhammad Salisu Gumel shine zai gabatar da wannan takarda, yayin da shugaban zama shine Professor Muhammad Muktari Bunza na Jami'ar Danfodiyo da ke nan Sokoto. Farfesa, sai ka zo ka yi shimfiɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، Wassalatu wassalam ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da tsawaitawa ba, lokaci na ba wa malam in ya faɗi san ɗan samu wani abin da na rubuta cikin abin da ya faɗi, ila zuwa ƙarshe sai in ɗan ce wani abu. Saboda haka zan kira Malam Salisu Muhammad Gumel saboda ya gabatar mana da wannan ƙasidar tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da yake na farko a takarda shine tarifin Shi'a, ma'anar Shi'a. Ma'anar Shi'a kamar sauran abubuwa ta ɓangarori guda biyu. A Larabce idan an ce Shi'a tana nufin wato mataimakan mutum, duk wanda yake taimaka maka a cikin wani abu da kake aikatawa, to wannan ana iya ce masa ɗan shi'ar ka ne. Haka zalika duk wanda yake mabiyinka a cikin wata fahimta da kake da ita, wanda yake bin fahimtarka, shi ma ana iya ce masa wato ɗan Shi'a. Dukkanin dai ma'anoni na Shi'a da aka bayar a waɗannan ma'anonin suke kaiwa su komo. Amma a shar'ance ko kuma istilahi na malamai, idan an ce Shi'a to abu ne wanda yake mai faɗin gaske. Kusan na kan ce ko a cikin takardar na ce babu wani ta'arifi ƙwaya ɗaya yankakke wanda zaka ce shine ta'arifin Shi'a, saboda ita Shi'a ɗin tana da wani irin yanayi da ba wanda zai iya ce maka ga yanayinta ƙwaya ɗaya. Dukkanin wani abu da ka sani na aƙidu, idan ka shigo da shi cikin Shi'a za ka samu lallai akwai wannan aƙidar a cikin Shi'a. Idan ka ɗauki aƙidar Nasaranci za ka samu akwai ta a cikin Shi'a. In ka ɗauki aƙidar Yahudanci za ka samu akwai ta a cikin Shi'a. Haka in ka shigo cikin Musulunci, dukkanin aƙidu na 'yan bidi'a Shi'a ta tattara su. Shi yasa wani cikin magabatansu yake cewa wato Shi'a mun fa samu matsala wajen saɓani da muke ta yi a al'amura na addininmu. Ke cewa asalan hatta a cikin abubuwa ma na usul na addini mun saba. Za ka samu wani cikin malamai yana cewa duk wanda ya aikata wani abu kaza to wannan mutumin kafiri ne shi. Wani kuma sai ce duk wanda bai aikata wannan abun ba shine kafirin. To kaga irin wannan yanayin zai wahala ka iya fitar da wato wata ma'ana ƙwaya ɗaya ka ce ita ce ta Shi'a. To amma dai waɗansu malamai sun ba da tarifin Shi'a. Daga cikinsu akwai a Shekul Mufid, ɗaya daga cikin manyan malamai kuma magabata na Shi'a, yake cewa wato ita yin shi'ance shine ittiba'u amirul mu'minin salawatullahi alaihi ala sabilil wala wal i'tiqadi li imamatihi ba'da rasuli salawatullahi alaihi wa ali bila fasla wa nafi al imamati amman taqaddamahu fi maqamil khilafa wa ja'alihi fil i'tiqadi matbu'an lahum ghayra tabi'in li ahadin minhum ala wajhi al iqtida. Shi a wajensa idan ka ce mutum ɗan Shi'a ne a tasa fahimtar ta Shi'anci, wato shine wanda ya zamanto yana bin amirul mu'minin shine Aliyu radiyallahu anhu. Wato ka ɗauke shi shine wanda zaka jibinta, wanda zaka ƙaunata, kuma ka yadda cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani khalifa wanda yake na manzan Allah sai shi. Waɗannan guda ukun da suka zama kalifofi, wato Abubakar da Umar da Uthman, dukkaninsu wato sun yi kalifanci ne akan zalunci, sannan kuma dole su zamanto su suke biyayya a gare shi, ba shi ne yake biyayya a gare su ba. Wani kuma daga cikinsu yake cewa lafazu Shi'a alamun alaman yu'minu bi anna Aliyan huwal khalifatu bi nassin nabi. Idan an ce dan Shi'a shine wanda duk ya yadda cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassanta cewa Aliyu shine khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yadda da wannan to kai dan Shi'a ne.
Idan muka ɗauki waɗannan ta'arifai guda biyu kawai, za ka gane cewa addinin Shi'a kai da ƙafa yake tafiya. Domin shi na farkon ya ce sai ka kore imamanci da kalifancin Abubakar da Umar da Uthman. Ma'ana ko da ka yadda cewa manzan Allah ya nassanta Ali a matsayin khalifa, in dai ka yadda Abubakar ma khalifa ne, to kai ba ɗan Shi'a ba ne. Amma su kuma na biyun, a gwargwadon ta'arifinsu, in dai ka yadda cewa Aliyu akwai nassi daga manzan Allah cewa shine khalifa, to amma kuma tunda Abubakar ya riga ya kwata a bishi a haka, to kai ba ɗan Shi'a ba ne. To haka dukkanin tafiyar Shi'a take, wato a irin wannan yanayi na saɓani da kuma wato warwarar juna. Ɗaya daga cikin ta'arifai shine ash-Shi'a alladhina idza ikhtalafa an-nasu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhadhu bi qawli Ali. Idan sahabbai suka yi saɓani akan maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen fahimtar nassin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan sai su ce mu kawai abin da Ali ya faɗa shi za mu bi. Saboda duk wanda ya saba wa Ali ba za su bi shi ba. Wayannan su ne 'yan Shi'a. Ba kuma iya wannan ba, sannan wa idha ikhtalafa an-nasu an Ali akhadhu bi qawli Ja'far bin Muhammadin alaihi salam. Idan mutane kuma suka yi saɓani a wani nassi na Aliyun radiyallahu anhu, to sai su bi maganan Ja'far ibn Muhammad. To wayannan su ne 'yan Shi'a a wato fahimtar su. Haka abin yake kamar yadda na faɗa. Shi'a sun rabu kashi daban-daban, kuma malamai sun karkasa su ta fannoni daban-daban, ta fuskoki daban-daban. Lokacin da ake zaune wato tsakanin sahabbai kafin wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wata magana Shi'a, babu wanda ya san da wani abu Shi'a. To amma bayan manzon Allah ya yi wafati, daga nan gurin ne sai fitintunu suka shigo na cewa ai Sayyidina Ali shine manzon Allah ya nada ko ya ayyana a matsayin khalifa a bayansa. Duk da cewa ɗan Shi'a a yau in yana magana zai ce da kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin ma akwai 'yan Shi'a, ai gashi nan ma a cikin tafsirinku manzan Allah yana cewa kai Ali, kai da Shi'a ka ku ne masu rabauta. Da irin waɗannan maganganun za su yi ta faɗa waɗanda suke ba su da asali, ba su da inganci. Amma abin da ya zo a cikin littattafan Shi'a, akwai malamin su wanda ya rubuta littafi Firaqu Shi'a Annobakti, wanda yake babba ne sosai kuma magabaci ne ƙwarai a cikin Shi'a, yake cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, faftaraqatil ummatu thalatha firaq, sai musulunci, al'ummar musulmi sai suka rabu kashi uku. Firqatun minha summiyat Shi'a, daga cikin su aka kirawo wata ƙungiya aka kira ta Shi'a. Kun ga shi yanzu anan ya gaya maka cewa ba a samu Shi'a ba sai bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan 'yan Shi'a ya ce su ne 'yan Shi'ar Ali dan Abi Talib. To kuma daga cikinsu iftaraqat sunufi shi'ati kulluha, daga cikinsu duk wani kaso na Shi'a daga nan ya fita. Ma'ana duk abin da za mu faɗa a cikin wannan takarda, to dukkaninsu asalinsu ƙwaya ɗaya ita ce wannan Shi'a wacce ta bayyana bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko da wani ɗan Shi'a ya ce maka aini ɗan Shi'a imamiyya ne, ko ya ce maka aini ɗan kaza ne, to ka ɗauke shi bambancinsa kamar wannan ce shi mazhabin Malikiya yake bi, wannan mazhabin wato Hanafiya yake bi, bambancin su kenan. Ko da ku zaka ji ya ce maka ai mu a wajen mu wani kafiri ne, ai kafirta junansu a cikin Shi'a imamiyya ma wani abu ne wanda bai kai ya kawo ba. Yanzu nan zaka ji Ayatullahi yana kafirta ɗan uwansa Ayatullahi, wanda kuma dukansu 'yan Shi'a ne, dukansu 'yan imamiyya ne, dukansu waɗansu ma 'yan gari ɗaya ne. Amma wani yana tsine ma wannan albarka, yana cewa wannan. Yanzu lokacin da wani Ayatullahi ya mutu, ɗan ƙasar Iraki, asalinsa ina ga ɗan Lubnan ne, Hussein Said Hussein Fadlallah, lokacin da ya mutu sai kuma wani shi ma ɗan Shi'ar ana ce masa shi kuma Shirazi, sai ya ringa tsine masa albarka, yana cewa wannan ba Fadlallah bane, Fadlu Shaitan ne shi, yana can yanzu a cikin azabar Allah, yana can Allah ya tsine masa albarka, kuma Ayatullahi ne ɗan uwansa. To don haka idan tsakanin Ayatullahi da Ayatullahi da dukkaninsu suke da headquarter a Iran, suke ban wancan Ayatullahi al'uzuma ɗin, suna wannan a tsakaninsu, To dan sun kafirta wani wanda ba ɗan Shi'a imamiyya ba, ba hujja ba ce ta cewa ai shi ba ɗan Shi'a ba ne. Duk suna nan a cikin 'yan Shi'a, kuma gashi mun ga cewa dukkaninsu dama daga wannan Shi'a ɗin take. Sheikhu Ta'ifa, wanda ya rubuta littafin Tahzibul Ahkam, ya faɗi dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafin na Tahzibul Ahkam. Akwai wani daga cikin jikokin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, sai ya zo ya kalli Shi'ar imamiyya, ya ga yadda take, sai ce gaskiya shi yana so a warware masa wannan magana. Shi fa shi ne zai warware, tunda shi ne ahlul baitin. Amma sai ya ce shi yana so su warware masa wannan matsala, domin ya karanta duk wani hadisin da ka sani na Shi'a, to kuma akwai wanda ya karyata shi. Babu wani hadisi, ya ce babu wani hadisi face akwai wanda yake warware ma'anar wannan hadisin. Babu wata magana da wani malami zai yi face akwai wanda suke warware ta. Haka tafiyar Shi'a yake ce. Da haka gaskiya wannan ba addinin gaskiya ba ne, shi ya riga ya fita. To shine sai aka faɗa ma shi wannan Dusi, sai ya wallafa littafi akan cewa lalle akwai waɗannan ɗin, amma bari yanzu ya daidaita tsakaninsu. Kawai lokaci guda ya fara daidaita su. Wani ya kalli wannan hadisin sai ya ce wannan bai inganta ba, in ya kalli wancan sai ya ce wancan bai inganta ba. To haka wato ya yi ta yi. Ƙarshe kuma shi ma suka masa raddi cewa inda ya ce wannan hadisin bai inganta ba domin akwai wani a ciki da'ifi ne, kuma sai ka samu a wani hadisin wanda ma ya fi shi da'ifanci kuma ya ce wannan hadisin sahihi ne. Ma'ana wata manufa ce ake so a kare, ba gaskiya ake so a kare ba. To wannan shi ya raba kan Shi'a da yawa, suke da kashe-kashen da dukkanin ƙungiyoyin addini babu wadda ta kasu kashe-kashe irinsu. Daga cikin kashe-kashensu akwai Zaidiyya. Zaidiyya su ne mabiya Zaid ɗan Ali ɗan Hussein. Su suna da aƙidar imamanci, ma'ana sun yadda cewa lalle akwai imamiyya, su ma imamiyya ne, Shi'a ne imamiyya. Amma abin da suke magana, daga kan al'imam Zainul Abidin ibn al-Hussein to imamanci ya ƙare, daga kan wannan imamin nasu na huɗu. To daga nan gurin kowa ma zai iya zama imam, ba wai sai daga 'ya'yan Fatima da Ali ba ko sai ahlul baiti, in dai mutumin nan ya cika sharuɗa guda biyar. Na farko, ya kasance wato ɗan Ali da Fatima ne. Afuwan, na ce ba sai ɗan Ali da Fatima ba, dole sharaɗi ne daga cikin sharaɗin imama ya kasance ɗan Ali da Fatima. Wato ko da kai ɗan Ali ne, idan dai kai ba ɗan Fatima ba ne, to kai ba za ka yi imamanci ba. Shi yasa kun ga ai ba iya Hassan da Husaini ba ne ayan Ali, akwai Muhammad ibn Ali wanda shi ma ɗansa ne. Kuma lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini yana nan da rai, kuma ya zo ya ce musu ni ma fa ɗan Ali ne, ni ma ɗan cikin gida ne, a bani imamanci. Suka ce a ba za mu baka ba, dan kai ba ɗan Fatima ba ne, babaka ba Fatima ba ce ba. To kun ga idan suna cewa an tsarkake ahlul bait, wannan shine yasa za su yi imama. To shi wannan baya da tsarki ne ko me ya faru ba su ba shi imamanci ba? To haka dai suka kewaye masa. Waɗansu yan Shi'a suka ce a gaskiya su shi za su yi. Za mu zo mu gani a cikin rabe-raben idan lokaci ya ba da dama. Sannan ya zamanto cewa ya san shari'ar musulunci. Kun ga ashe da suke cewa an tsarkake ahlul bait, an ba su ilimi na gaibu, ilimin farko da na ƙarshe, yaya ake wannan sharaɗin ya zo idan har ba za a samu, idan mustahil a cikin ahlul bait a samu wanda bai san wani abu ba, a samu jahili, a samu ɗan giya, ya aka yi aka sa wannan sharaɗin? To saboda haka suka ce kuma ya zama mai zuhudu da tsantsani, sannan ya zamanto jarumi mai ƙarfin hali, kuma ya zamanto wanda yake mai son tada hankali ne, ba mai son zaman lafiya ba. Domin su 'yan Shi'a kun san ba sa son zaman lafiya. Shi yasa mahadinsu suka ce dama idan ya zo shi da takobi zai zo. Ku ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi rahama ga mutane, amma shi mahadi Allah ya aiko shi suka ce masifa ce ga mutane. Ku masu cewa mahadi ya zo ya zo, da kun san abin da mahadin zai zo a cikin wani hadisi na Shi'a, da ba ku yi fatar ya zo ba. Domin idan ya zo ya fara kashe mutane, yana kashe mutane, sai kun ce wannan ba dangin manzan Allah ba ne. Domin da dangin manzan Allah ne, to da ya zama yana da wata rahama ko ya take a ransa, ma'ana babu imani a tare da shi. Wannan hadisi ne ingantacce daga cikin hadisan Shi'a. To saboda haka abin nasu duk gashi nan ne. Zaidiya sun kasu kashi da yawa. Akwai Jarudiya, akwai Sulaimaniya, akwai Butariya. Dukkaninsu wato kashe-kashe ne, kuma kowace akwai aƙidunta. Waɗansu sun haɗu da waɗansu a waɗansu aƙidun, Kuma sun rabe da waɗansu a wasu aƙidun. Sannan da gasken kashe-kashen Shi'a na biyu akwai Alfatahiyya. Su kuma aƙidar su ita ce da imamanci ya zo kan Ja'far Sadiq, to daga nan sai suka saba da 'yan imamiyya masu limamai 12. Sai suka ce daga nan gurin su ne Abdullahi ibn Abdullahi al-Afta, daga nan imama ta tsaya. Akwai Alwaƙifiyya, su kuma sun tsaye da imamanci ne akan Musa Kazim. Sannan aƙidarsu shine Musa Kazim bai mutu ba, yana nan a raye da ransa, kuma shine mahadin da zai zo ya bayyana a ƙarshen duniya. Ma'ana sun kore wancan mahadin na masu limamai 12 da kuma sauran mahadi-mahadi da sauran ƙungiyoyin Shi'a suke da awarsa. Akwai Alkaisaniya, waɗanda suka yi da'awar Muhammadu bin al-Hanafiya cewa shine imami bayan Alhassan da Al-Hussein. Bayan an kashe Hussein, suka ce Muhammad ibn al-Hanafiya shine imami, saboda shi ma ɗan Ali ne, don me yasa za a ware shi, bai mutu ba, a ce ai wani wajen a ɗauko imami? Waɗansu a cikin suka ce a'a, dama can fa asali Ali shi ya ce shine imami bayansa, su waɗannan da Hassan da Husaini kawai kwata suka yi. Waɗansu suka ce ba kwata suka yi ba, yana sane, shi ne ya ba su izini, shi ya jaza musu suka yi imamanci. Kuma duk wanda ya je wani yaƙi ko ya yi faɗa ba da yawun Muhammad ibn al-Hanafiya ba, kafiri ne. Dan ko shi kansa sulhun da Husaini ya yi da Muawiya, shi ya ba shi izini. Da a ce gaban kansa ya yi sulhun, to da ya zama kafiri. Idan ka kalli wannan maganar tasu a wajen sauran 'yan Shi'a waɗanda ba su yarda da Muhammad ibn al-Hanafiya ba, kaga su ba ruwansu da cewa shi ya ba shi izini. Ma'ana su a wajen su already ya riga ya zama kafiri, dan ba da izinin Muhammad ibn al-Hanafiya ya yi wannan sulhun ba, kuma ba da izinin sa aka yi yaƙin ba. Kaso na biyar su ne Annawusiya. Su kuma sun yi imani da imamancin Ali har zuwa kan Ja'far Sadiq. Suka ce Ja'far Sadiq babu wani imami a bayansa, domin shi yana nan a raye bai mutu ba, shine Mahadi. Ya za a yi kuma ka yi imami ga imami yana raye? Su ma suka ce zai dawo. Akwai Ismailiya, su kuma sun ƙara zuwa kan Ismail ibn Ja'far. Su ma suka ce daga kansa babu wani imami. Sai kuma wato 'yan gidanku, su ne Imamiyya Ithna Ashariya, waɗanda irinsu ne kuke da su a nan Najeriya, wanda su za mu ware musu bayani a ƙarshe na musamman a kansu. Sannan akwai Almuwaffida. Su Almuwaffida su ne masu aƙidan attafwidiyya. Wato attafwid wata aƙida ce ta Shi'a cewa da Allah ya halicci duniya, sai kuma ya danƙawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya, ce to ga ta nan, ka je ka yadda yake so. Shi kuma sai ya kirawo Ali ya ce to Ali, zo ka joni da ni mu ɗan yi abin tare. Da haka su suka halicci mutane gaba ɗaya, mutane bayinsu ne, su suke juya duniya, komi a hannunsu yake. Su ma suna da maganganu da yawa da suka warware junansu kuma suka yi saɓani da junansu. Akwai Almurji'a. Su kuma waɗannan ana ce musu Almurji'a saboda suna da da'awar cewa idan mutum ya mutu da imani, in dai ka yi imani da imamanci na Ali, to duk irin abin da za ka aikata na zunubi an riga an yafe maka, ba zai cutar da kai ba. Duk abin da za ka aikata, in ka kashe mutum ba abin da za a maka, in ka yi zina ba abin da za a yi maka, in ka yi sata ba abin da za a yi maka. Su ma sun kasu kashi daban-daban. Su ne aka samu Saba'iyya, aka samu Mufaddaliya, aka samu Sarigiya, aka samu Bazi'iyya, Mughiriya, ga sunan dai da yawa. Sannan akwai Almujassima. Su kuma Almujassima bayan sun yi da'awar cewa Aliyu shine abin bauta, sun yadda cewa Aliyu shine Allah, su Mujassima. Sannan kuma suka ce Salmanul Farisi, Abu Zar da Miqdad da Ammar da Amr ibn Umayya su kuma su ne Allah. In an ce Allah a fahimtar su ma'ana Ali kenan. Saboda su kuma su ne suka ce Allahn su, ma'ana Ali, shine ya dora musu nauyin jujjuya duniya. Idan sun ga talauci zai kama ka, sun ji tausayinka, sai su baka arziki. In sun ga kana da arziki kana abin da bai kamata ba, sai su ƙwace. In sun ga cewa kana wani abu, sai su dora ma rashin lafiya. In sun ga dama su warke maka rashin lafiya. Su aikinsu kenan waɗannan mutanen da muka lissafa. A wani rabe-raben na Shi'a, Alusi ya raba su gida huɗu. Ya ce Wato ya raba Shi'a zuwa ashi'atul mukhlisun ko ashi'atul ula, Shi'a na farko, waɗanda irinsu ne kuke ji a ce a cikin hadisai na Bukhari an samu wani marwaci ɗan Shi'a. 'Yan Shi'ar yau saboda tsabar coge da damfara sai su rinka ce muku ai Bukhari ya yi ruwaya a wajen 'yan Shi'a. To amma waɗanda 'yan Shi'an ne ya yi ruwaya a wajensu? Ba irin 'yan Shi'a ba ne irin na yau maƙaryata, waɗanda suka mai da ƙarya rukuni daga cikin rukunai na addini, waɗanda suka mai da ƙarya wata aba ce da ta zama wajibi daga cikin wajibai na addini. Wayancan 'yan Shi'ar na farko su suna son Ali, amma ba sa zagin kowa cikin sahabbai, ba sa aibanta kowa cikin sahabbai, balle su kafirta su, kuma suna son Ali. To dama mun faɗa cewa duk wanda ya zamanto ya jibinci lamarin wani, ko yana son wani, ko yana tare da wani, ɗan Shi'a sani. Kuma yanzu na duk 'yan Shi'ar Ali ne ai, amma ba 'yan Shi'a irin wannan na zamani ba, waɗanda suka fito daga baya. Sannan akwai 'yan Shi'a at-tafdiliya. Su waɗannan at-tafdiliya su sun yadda cewa lalle waɗannan sahabbai sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, waɗanda suka cancanci a girmama su, amma Ali ya fi su. Amma ba su kafirta su ba, ba su ci mutuncinsu ba, ba su mai da su masu zunubi ba, amma sun yadda cewa lallai Ali ya fi su, duk da cewa ku sun yi shugabanci a gabanin Ali. Sannan sai asabbiya, ashi'atu sabbiya, 'yan Shi'a waɗanda suke zagi, su ne wanda suka dawo daga baya suna san Ali, suna fifita shi akan sauran sahabbai, kuma har suka dawo wato suna sukan sauran sahabbai. Sai ashi'atul gulat. Al-gulat su ne waɗanda suka ce Aliyu radiyallahu anhu shine Allah, kuma su ma ƙungiyoyi ne guda 24. Su ma ga sunan cikinsu akwai asaba'iyya, akwai almufaddaliya, asarigiya, kamar yadda muka fara ambatawa a baya. To sai Shi'a Imamiyya, waɗanda su ma sun kasu kashi daban-daban. Shi'a Imamiyya an ƙididdige kaman kashe-kashensu guda 39. A cikinsa akwai annafsiyya, waɗanda suka ce Muhammad ibn Abdullahi annafsu zakiya shine Mahadi, kuma yana raye zai bayyana a ƙarshen duniya. Sai albaƙiriya suka ce Muhammad Albakir shine Mahadi. Sai alhasiriya suka ce a'a, ɗansa Baƙir Zakariya shine Mahadi. Annawisiya suka ce Imam Ja'far Sadiq shine Mahadi. Almubarakiya suka ce Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far shine Mahadi. Alkaramida suka ce Ismail ibn Ja'far shine Mahadi. To haka suka yi ta faɗa, wannan ya ce wannan shine Mahadi, wannan ya ce shine Mahadi a cikin Shi'a Imamiyya fa. To Shi'a Imamiyya Ithnai Ashariya su ne waɗanda suke da limamai guda 12. Na farko shine Ali ibn Abi Talib, suna masa laƙabi da Abul Hasan Al-Murtada. Akwai Al-Hasan ɗan Ali, suna ce masa Abu Muhammad ko su ce Zaki. Akwai Al-Hussein ibn Ali, suna ce masa Abu Abdullah Ash-Shahid. Akwai Aliyu ɗan Al-Hussein, Abu Muhammad Zainul Abidin. Sai Muhammad ɗan Ali, Abu Ja'far Al-Baqir. Sai Ja'far ibn Muhammadin, Abu Abdullah As-Sadiq. Sai Musa ibn Ja'far, Abu Ibrahim Al-Kazim, Musa Al-Kazim kenan. Aliyu ɗan Musa, Abul Hasan Ar-Rida. Sai Muhammad ɗan Ali, Abu Ja'far Al-Jawad. Sannan Aliyu ɗan Muhammad, Abul Hasan Al-Hadi. Sai Al-Hasan ɗan Ali, Abu Muhammad Al-Askari, wato baban Mahadi wanda ba wanda ya taɓa ganinsa tun da aka yi duniya, shine Mahadi, shine imami na 12, wato Muhammad ɗan Alhassan Mahadi kenan. Dan an yi saɓani, asalin babansa bai taɓa yin aure ba, babu inda aka ruwaito a cikin Shi'a babansa ya aure. Duk kakaf ɗin Shi'a da na farkon da na ƙarshen ba wanda ya taɓa ruwaitowa babansa ya aure. To kun ga sai su faɗi aka yi aka same shi ko? To a cikin aƙidun wannan ta Shi'a Imamiyya, Ga su kamar haka. Na farko, kafirta sahabbai. Suna da aƙidar cewa sahabbai gaba ɗayansu kafirai ne bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, idan ban da mutum uku, sauran gaba ɗaya sun kafirta. Suna cewa, kamar majalisi yana cewa, wa aqidatuna fi tabarru'i wa annana natabarra'u min al-asnam al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiyata wa nisa'i al-arba'i Aishata wa Hafsata wa Hind wa Umm al-Hakam. Wato aqidan mu shine mun barranta daga wayannan gumakan guda huɗu. Gumaka guda huɗu su ne Abubakar da Umar da Uthman da Muawiya. Sannan kuma dole ne mu barranta daga matayen nan guda huɗu, Aisha da Hafsa, wayannan matan manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tambayi manzan Allah wa ka fi so a duk duniya, ya ce Aisha. Kuma su ma sun yadda cikin wani littafin su da na taba gani, ko Alamul Qur'an, wani abu makamancin haka, sun ce ya fi santa, amma wasu da munafuka ce ita. To idan haka yadda ya fi santa, idan ka kalli aƙidar Shi'a za ka gane shirme ce. Suna magana idan wani daga cikin Ahlul Baiti yana son ka, duk abin da kai zaka shiga aljanna. To tunda manzon Allah yana son Aisha, duk abin da ta yi ba sai ta shiga aljanna ba? To shi yasa zaka gane suna wato son su kafirta sahabban ne da matan manzon Allah, amma ba wai suna son su kare gaskiya ba ne. Wa annahum sharru khalqillahi ala wajhil ard. Kuma tunda aka halitta duniya, waɗannan mutane guda takwas su ne suka fi kowa sharri a cikin halittar Allah. Ma'ana sun fi Iblis barna, sun fi Iblis barna, sun fi Fir'auna, sun fi Hamana. Duk wani kafiri da Qur'ani ya baka labarinsa, to su gaba suke da shi a cikin kafirci. Aqidar su kenan ta Shi'a fa. Ina jin ko mu Ahlus Sunna ba mu da wannan aqidar akan yan Shi'a. Ba mu taɓa cewa duk tunda aka halicci duniya babu wanda suka fi sharri irin yan Shi'a ba. To amma su suna da wannan aqidar akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matayensa radiyallahu ta'ala anhum. Sannan ya ce wa annahu la yatimmu al-imanu billahi wa rasulihi wal a'immati. Duk yadda kake tsammanin kai ɗan Shi'a ne, to imaninka da Allah da manzansa da imamai ba zai taɓa cika ba illa ba'da tabarru'in min a'da'ihim, sai lokacin da ka barranta daga waɗannan mutanen. Idan baka barranta daga su ba, to kai ba mumini ba ne. Wata rana wani mutum mai suna Alfadl sai ya zo ya tambayi wato ɗaya daga cikin imamansu na Shi'a, ya ce da shi, wato Ali bin Hussein, sai ya ce masa, ka san na maka hidima da yawa, ina so ka bani labarin Abubakar da Umar, me matsayinsu? Sai Aliyu dan Al-Hussein ya ce, innahuma kana kafiraini, ai wayannan biyun ai kafirai ne, su sun kasance kafirai, Abubakar da Umar. Alladhi yuhibbuhuma fa huwa kafirun aidan, kuma duk wanda yake son su shi ma kafiri ne. Haka inda kana son Abubakar kawai kai kafiri ne, ko kana son Umar. Sannan daga cikin aƙidinsu akwai albada. Albada shine wato aƙidar wani abu yakan iya bayyana ga Allah. Shi kansa Allah ɗin yakan ga wani abin da da bai tsammanin haka yake ba. Wai Allah fa suke gaya ma wannan magana. Wani abin da zai tsara shi sai ya ga yanzu ba haka yake ba. Ko lokacin da ya tsara zai ba mu wani imami, shikenan ana nan kuma imamin sai ya mutu. Sai Allah ce, subhanallah, ashe ba haka abin yake ba. A to wani kai ne imami? Da wai Allah bai zaton wannan zai mutu ba kafin wancan. A cikin tafsirin Kummi da ya zo kan fassara inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, sai Kummi ya ce akadu uku, asali yadda ayat ta sauka sai sahabbai suka canza ta. Allah ce wai akadu ukhfiha an nafsi min nafsi, ni kaina na ɓoye ta daga karan kaina, ban san yaushe ne tashi alkiyama ba. Amma sai sahabbai suka cire wannan ɗin, suka bar da akadu ukhfiha kawai, suka basu faɗa ba. Kila aka tambaye shi kaifa yukhfiha min nafsihi, ya za a yi kuma Allah kansa bai san yaushe za ta da alkiyama ba, Allah da kansa? Sai ya ce ja'alaha min gairi waqtin, zai sanya ta ba lokaci, bai mata lokaci ba, ma'ana bai san yaushe ba ce.
Sai yake cewa inna Allaha idza badalahu an yubayyana khalqahu, a can gaba da ya shiga wani tafsirin wata ayar. To idan Allah ya ga cewa yanzu ne lokacin tashin, ya gane cewa yanzu ne lokacin yayi, ya bayyana a gare shi, yubayyinu khalqahu, sai ya wato bayyanar da halittu, wa yajma'uhum, ya tara su, lima la budda minhu, abin wato ga abin da babu makawa a gare shi, shine tashin alkiyama da hisabi. Shi kansa Allah bai sani ba, sai lokacin yayi shi ma zai sani. To suna da wannan aqida ta cewa wani abu yana bayyana ga Allah madaukakin sarki. Sannan suna da aqidan arraja'a. Arraja'a shine idan an mutu ana dawowa duniya, ma'ana born again. Kun san born again ko? Irin wadda Kiristoci suke da ita. To su ma suna da wannan aƙidar. Shi yasa na ce muku kowace irin aƙida ka sani akwai ta a cikin Shi'a. Suna cewa ittafaqatil imamiyyatu ala wujubi raj'ati kathirin kathirin min al amwat. Imamiyya sun yi ittifaqi, ma'ana gaba ɗayan su babu wanda ya musanta. Da yawa daga cikin waɗanda suka mutu kafin a tada alkiyama za su dawo duniya. Muhammad Bakir Almajalisi ya ruwaito hadisi, Abu Abdullahi yake cewa innal ladhi yali hisaban nasi qabla yawmil qiyama al-Husayn bin Ali alaihi salam. Kafin ranar alkiyama wanda zai yi hisabi shine Aliyu dan Husayn. Kafin ranar alkiyama, ma'ana shi zai fara tada tasa alkiyamar kafin Allah tada tasa. Zai tada mutane ga baki ɗaya ya musu hisabi. Fa amma yawmal qiyamati, amma ranar alkiyama, fa inna ma huwa ba'thun ila aljannati wa ba'thun ila an-nar. Kawai idan an tashi alkiyama sai dai a ce to ku dama wane an muku hukunci yan wuta ne, ku tafi wuta. Su wane an muku hukunci yan aljanna ne, ku shiga aljanna. Babu wani hisabi da za a yi, Husaini shi zai hisabinsa. Sannan ya kawo ruwaya yake cewa idza zahara al-mahdi, idan mahadi ya bayyana, masu imamiyya 12 kenan, fa innahu sayuhyi Aishata, sai ya rayar da Aisha ummul mu'minina, uwar mu'minai, wa yuqima alaiha al-hadd, sai ya mata haddi. Wai kafin ranar alkiyama idan ya bayyana sai ya je kabarin Aisha ya tada ita, ya mata bulala 80 na yin kazafi da ta yi, saboda wai ta yi ma wato ta yi wa Maryam kazafin zina. To don haka suna da wannan aƙida ta cewa za a dawo da matattu bayan su mutu.
Wace Maryam? Maryam ta Qur'ani?
Ya mana. Sannan suna da aƙidar mutu'a. Auren mutu'a dama ko daga kun san shi, aure ne da ake yin sa na wani lokaci kaɗan, ko na awa 1 ko awa 2 ko kwana 3, ko ma ka bar shi a buɗe baya da lokaci. Kuma sannan baya da yawan adadin matan da zaka aura. Zaka iya auren guda 1, 2, 3, 4, har 1000 ma zaka iya aura. Imamu Sadiq yana cewa tazawwaj min hunna alfan fa inna ma hunna musta'jarat. In ka ga dama ka auri guda 1000 ma, ai su duk na haya ne kawai, hayarsa ake yi su. Kawai su abin nan da ake cewa money for hand ko? To su kawai inda ka ba su kawai ka je ma ka yi duk abin da za ka yi. Ka auri 1000 ma ba wai sai ka wato iyakance akan guda 4 ba.
Kaɗan kula da time.
Na'am. Sannan suka ce manzon Allah yana cewa man tamatta amaratan, wanda ya mutu a sau ɗaya to ya kai darajar Husaini, wanda ya mutu a sau biyu ya kai darajar Alhassan, wanda ya mutu a sau uku to shi wannan ya kai darajar Ali, wanda ko ya yi mutu a sau huɗu to shi wannan ya kai darajar manzan Allah ma gaba ɗaya. Kun ga ana kuɗitar da mutane ko su je su yi mutu'a. Sannan wani ƙwararre a harkar mutu'a ɗin, gwani wajen yin mutu'a, sai ya je ya ga wata ya yi mutu'a da ita. Da ya yi mutu'a sai ya zo, shine Fadal da nake faɗa a ɗazu, sai ya tambayi Abu Abdullah, ya ce to ni fa na yi mutu'a da wata mata, amma ni fa na lura matan nan mata aure ce. Shikenan sai na je na bincika, da na bincika ku sai na ga ai mata aure ce, ina hukunci na? Sai ce to wa ya saka ka bincika? To haka mutu'a take. Sannan taƙiyya, ita taƙiyya shine ka bayyana abin da kai ka san ba shine a ranka ba. Da wannan taƙiyya ɗin tana ɗaya daga cikin abubuwan da a nan ƙasar tamu Najeriya Suka ja hankalin mutane da yawa. Farko da cewa suke su ba 'yan Shi'a ba ne, 'yan Muslim Brothers ne. Daga baya aka zo aka zama Shi'ar. To haka da suka ce su ba sa yin mutu'a, ta bayyana suna yi. Suka ce ba sa zagin sahabbai, su 'yan Shi'a ne, ba sa zagin sahabbai, ta bayyana suna zagin sahabbai. Duk wayannan aƙidun nasu a ko ina haka ne, suna ɓoyewa, amma daga baya ta bayyana suna yi. To suka ce itiqaduna fit taqiyyati annaha wajibatun, man taraka bi manzilati man taraka sala. Taqiyya fa a cikin aqidar mu wajiba ce, hukuncin ta hukuncin sallah, wanda ya batta kamar ya bar sallah ne. Duk wanda bai taqiya ba to ba musulmi ba ne shi. Sannan aqidar su ta shida shine suka mai da imamansu su zama su ne alloli. Wato idan an ce Allah, Allah sosai fa na gaske, imamin shine Allah din. Wannan imamiyyar ba za su ce maka imamansu Allah ba ne, amma kuma sai su yi magana sai ka ce to me kuke nufi da ita? Misali suna cewa al'a'immatu alaihimus salam ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakunu wa annahu la yakhfa alaihimus shay. Imaman nan namu sun san abin da ya faru da abin da yake faruwa da abin da zai faru nan gaba, babu wani abu da yake boyewa a gare su. In ba Allah ba, wa yake da wannan sifar?
Sa sunan Allah a gurin ka sake karantawa.
Allahu inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Abinda Allah ya faɗa kenan. To abinda suka faɗa kenan. Wataƙila waɗannan shi a ce a to ai wannan abin mu ba mu ce alloli ba ne. To sai ka ce ba komai, to ku taho kuma na bayani akan aya ta gaba. Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilah, duk wanda ya ce ni Allah ne, sai suka ce qala man za'ama annahu imam, duk wanda ya ce shi imam ne, walaysa bi imam, alhali ba imam ba ne. To yanzu Allah ya fito ko bai fito fili ba? Da Allah ya ce wanda ya ce ni abin bauta ne, ma'ana shine wanda ya ce ni imam ne. Sannan a cikin tafsirin Ayyashi na biyu shafi 283 da Allah ke cewa wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid, sai suka ce ai wala tattakhidhu imamaini innama huwa imamun wahid. Kar ku ɗauki imami guda biyu, shi imami ne ƙwaya ɗaya. To wayannan kaɗan ne daga cikin aƙidoji na Shi'a Imamiyya Ithnai a Shari'a waɗanda su muke da su a cikin Najeriya. Hanyoyin da suke bi wajen ɓatar da mutane a Najeriya su ne kamar yadda muka faru. Da sunan taƙiyya babu abin da bai halatta ba, da sunan taƙiyya babu abin da ba za su aikata ba. Za su iya zagin Allah ma, za su iya zagin manzan Allah, za su balle kuma wata aƙida ta su ta imamiyya. To da wannan sunan taƙiyya za su ƙaryata duk abin da ake faɗa. Yanzu idan ka ɗauki takardar nan ka ba mu wani shi'a wanda bai san dawan garin ba, kai tsaye zai ce maka ƙarya ne, babu wannan magana a cikin littattafanmu. Amma kuma idan ka ɗau takaddun ka duba littattafan nasu, kamar abin da Dr. Mansur wata ran ya taɓa gaya mu, ya ce duk abin da ka ga a rubuta an ce ka duba littafi kaza shafi kaza, to idan ka daure ka je ka duba sai ka ga ƙari da wanda ya fi shi kwaɓa ma a cikin wannan gurin. Duk abin da ka ji an ce ka duba littafi kaza, to in ka duba shafin baya ko na gaba sai ka ga abin da ya fi wannan kwaɓa. To suna wannan ƙaryata abu ɗin, duk abin da aka faɗa za su ce ƙarya ne kuma a cikin jahilci. Idan kuma ta bayyana cewa lalle akwai ɗin, sai kuma su shiga musu da jayayya a kan rashin ilimi. Sannan suna amfani da mutu'a ɗin nan, auren mutu'a, suna amfani da mutu'a wajen yin wannan abin da suke yi. Sannan suna amfani da bukukuwa. A wannan bukukuwan za su fito su yi ta taruwa, suna ta kabarbari, su yi ta maganganu, sai ku ɗauka cewa mutane ne masu kishin addini. Idan ka kwantar da hankalinka ka nutsu, sai ka ga cewa addini ya tanadar da irin waɗannan abubuwan da suke yi. Yin waɗannan abubuwan shine kishin addini, domin da yawa daga cikin wanda aka shigar da su Shi'a da sunan gwagwarmaya aka shigar da su, gwagwarmaya ta addini. Matashi yana son ya bada jininsa, ya bada lokacinsa domin a ɗaukaki addinin Musulunci. To suna shigowa ta hanyar gwagwarmaya, wanda kuma ƙarshe duk tarurruka ne, a zo yau a yi taro, duk gaba ɗaya addini fa a biki yake tafiya, addini ne a biki yake tafiya. Sannan suna jan hankalin mutane da kyaututtuka. Kana zaune ɗan Shi'a sai ya zo ya maka kyauta, ka rasa dalili. To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a sanya hankali a kansu wajen wato ganin cewa an kare mutane daga fadawa cikin tarko da sharri na Shi'a. Hanyoyin da za a bi ƙari akan waɗannan su ne A rinka ƙoƙari ana yaɗa haƙiƙanin sunna. Mutane da yawa ba sa fahimtar sunna. Wani lokaci idan wata atifiya ko wani abu ya ɗan jamu, sai mu fita ma daga doron sunnar. A wajen wa'azozinmu da nasihohinmu, mutumin da ya aikata laifin da bai kai ka kafirta shi ba, sai ka ce masa kafiri. Mutumin da ya aikata laifin da bai kai ka ce masa mushriki ba, sai ka ce masa mushriki. Mutumin da ya aikata laifin da bai kai ka ce masa dan bid'a ba, sai ka ce masa dan bid'a. Ko kuma ma mutum ya yi laifin da shirka ne, maimakon ka zo ka nuna masa laifin ne shirka, sai ka nuna masa shi ɗin ne mushriki. Wanda kuma usulubi mai kyau shine ka nuna masa aibin laifin, kuma ka yi ƙoƙari ka janyo hankalinsa ya bar wannan laifin. To gaskiya a wajen yin nasiha, mai ƙoƙari mu bayyana haƙiƙanin manhaji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hikima ta wa'azi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gyara raki da nuna mutane su hanya. Sannan a musu mu'amala mai kyau. Kar ya zamanto mu'amalar mu da su mara kyau ce, mu'amalar mu da su ta zama mai kyau. Wata rana in ka ga wani ɗan shi'a wanda kake kallon an halakar da shi cikin jahilci, kai ma ka yi ƙoƙarin jan hankalinsa, ka gaisa da shi, ka mai sallama. Kun san akwai wanda fa in ya ga ɗan shi'a ko sallama baya masa, saboda ai kafiri ne. To ai kaga ka masa uzurin jahilci, ka mai sallama, ka nuna masa sharrin shi'ancin. To a yi mu'amala mai kyau da su. Sannan yana da kyau cikin masu da'awa a samu waɗanda za su yi takhassusi a cikin wannan mu'amala ta shi'a, a samu a karanta littattafansu da kyau, a samu waɗansu da za su gane cikin addini. Domin in baka gane, addini ne wanda yake a harɗe, su kansu tsoron addinin suke yi. Ga akwai wani mutum muna yin magana da shi, ɗan shi'a ne babba. Yanzu malam yake yin, Malam Idris yake nuna mun ishara da ya zuwa ga wani tattaunawar da muka yi da shi. Sai yake ta zagin Abubakar. Wani to kai a cikin littafin ku wanda kuka fi ji, littafin wanda ba ku da littafi kamar sa na Qur'ani, ga hadisi baro baro manzon Allah ce baya na fa khalifa shine Abubakar, shine Umar, bayansa kuma Umar. Sai nan take sai ce ƙarya ne, babu wannan a cikin littafin su. Shi babu, ya ce ina ce akwai. Sai ce to a wace aya, a wace sura, a wace aya? Wannan babban malami ne na shi'a, amma wai bai karanta wannan littafin ba, har yanzu bai san da wannan abu a ciki ba. Sai na ce masa gashi, duba aya kaza, sura kaza. Da ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce to ai wannan nakali ne ya yi daga littafin Alkashaf na Azamkasari. Sai na ce masa to ai ba Zamkasari ake cewa ba. Sai ce ai Hausa ce, zaka iya fassara ta yadda kake so. To kaga wannan malamin suke da ya gani yarsa yadda zai abin, kuma gashi nan ba Zamakhshari, sai da wancan fa ya mutu da shekara 300 da wani abu aka haifi Zamkasharin fa, Zamkasarin nasa shekara 300 da wani abu tsakaninsa, amma yana cewa yayi nakali daga can gurin. To kaga idan malami wanda shine abin koyi yana irin wannan gidadancin, kaga ƙaramin dan shi'a shine fa kamata ka tausaya masa, ka masa uzurin jahilci. To idan baka karanta abin sosai ba, ba za ka fahimci wannan abubuwan ba. Su kansu suna tsoron abin. Kaga yanzu a cikin rashin sani ya je ya dabe bai kansa, yana nan har yanzu ya tsaya bai gaba bai baya ba. Sannan a riƙa ƙoƙarin bayyana wa mutane aƙidunmu akan Ahlul Bait. Hadisan da muka ruwaito fa akan martabobin Ahlul Bait ba su kai yawan hadisan da suka ruwaito ba. Na sun hadisan su na musullin nasu. Yanzu idan ka ɗauki manyan littattafan su, Alkafi, Al-Istibsar, Man La Yahduru Faqi, At-Tahzib, ka lissafa su gaba ɗaya, Fadima babu hadisi ƙwaya ɗaya da aka ruwaito na Fadima a ciki. Fadima duk da suke yawa wannan abun, hadisan Aliko ba su kai guda 10 ba a ciki. Hadisan Annabi ma gaba ɗaya ba su kai 2000 a ciki ba. Duk littattafan nasu gaba ɗaya kuma dukkaninsu da ife ne, ba su inganta ba hadisan manzan Allah da suke ciki. In ka ɗauki wanda suka bi kamar Mir'atul Uqul wanda wani ya biya inganta waɗansu, duk ya raunana su. Amma idan ka ɗauki hadisansu da suka faɗi cewa Ƙur'ani an canza shi ba na gaske ba ne, gaba ɗaya sun inganta ruwayoyin kuma. To saboda haka na a wajensu dama yanzu ai muna faɗar aƙidin shi'a ne gwargwadon yadda su suka ɗauka ɗin. Sannan masu bincike su mai da hankali wajen zurfafa bincike kamar da na faɗa. Sannan idan akwai buƙatar tattaunawa da su a tattauna, idan ba buƙata kar ka tattauna da su, domin in ka tattauna da su ba buƙata sai su yaɗa shubuharsu kuma, ko gurin da babu su ka ce za ka yi magana ɗin. Sannan ƙungiyoyi da suke wa'azi kamar ƙungiyoyin Izala, kamar irin wannan tarurruka na semina da ake yi a nan, da masu lakcoci da manya-manyan malamanmu ga su nan, duk lokacin da za a yi lakca to lallai a zamanto cewa ana ƙoƙari wajen jefa wani abu wanda ko da ba za ka iya fitowa ka ambaci shi'a ba, to ka jefa aƙidar Wadda kai ka san tasu ce, a kyamace ta. Sannan kuma ka jefa aƙidar sunna ingantacciya a fahimta. Kuma sannan duk wanda bai karanta abin da zurfi ba, kar ya shiga cikin maganar, ya tsaya ya zama ɗan kallo kawai. Sannan makarantun Islamiyya, abu a hankali, za ka ga cewa suna kafa makarantun Islamiyya, suna jan hankalin yara a nan gurin, suna shi'antar da mutane da yawa. Sannan sai buga jaridu da mujallu da suke yi. Mu ma ya kamata a ce muna ƙoƙarin yin rubuce-rubuce a jaridu idan hali ya kama a ce an buga. Kuma idan an buga mujallar, musulmi a rinka patronizing ɗinta, a rinka ƙoƙari ana saya. Amma sai ga cewa an ga mujalla ta sunna ana yaɗa aƙida, mutane ba sa son su saya. An fi son a sayi Daily Trust ko The Punch ko wata jaridar da za a karanta labarai na yau da kullum. Sannan a yawaita wa'azi akan tarihin sahabbai da irin gudunmawar da suka ba musulunci. Wannan dai gabatarwa na san ba ta yi ba, don haka sai a gafarce ni saboda yanayi na lokaci da rashin shiri da kuma rashin iyawa da sauransu. Ga sunan gaba ɗaya. Abinda makaranta daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, Allah kuma ya kare mu daga sharrin Shi'a. Abinda muka yi na kurakurai, Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A Sheikh Salisu Muhammad Gumel kenan ya gabatar da wannan kasida, asalin Shi'a a ƙungiyoyinta. Yanzu a gurguje za mu gayyaci shugaban zama ga wannan makala, a Farfesa Muktari Bunza, ya zo ya yi ta'aliki. Prof.
To, alhamdulillah mun fa'idantu, alhamdulillah mun ƙara fahimta bisa ga yadda muka shigo. Bayanin da malam ya yi, alhamdulillah, baya buƙatan dogon bayani, sai dai ɗalibin tarihi bai rasa abin da zai ɗan jefa saboda a ƙara ganin abin da ke tafe, saboda abin da ya wuce ya riga ya wuce, sai amfani da abin da zai zo gaba. Wato abin da malam ya fahimtar da mu cewa ita Shi'a, mu sani, ba ta da asali. Saboda in aka ce abin da bai da asali, abin da yake na addini asalinsa ai sai an yi shi lokacin da mai addinin ya zo, ko? To mai addinin ya zo ya isar da saƙon har ya koma babu ta, kaga kenan ba ta da asali. Wani daga cikin malamai an ce ya taɓa yin mujadala da 'yan Shi'a, sun taru, sai ya ɗauki takalminsa ya laƙe, ya ce ai ya ga hadisin da an ka ce 'yan Shi'a satan takalmi suka yi, Annabi ya ce satan takalmi suka yi. 'Yan Shi'a suka ce a'a, ai lokacin Annabi ai babu ta. Ya ce to in babu ta, to a batta. So kaga kenan wannan yana mana ishara, yana nuna mana cewa lallai akwai matsala. So ba sai an yi rigima ba. Sannan mu duba cikin aƙidojinta da malam ya ambata mana cewa asalin gaba ɗaya duk inda za ka isko addinin nan ya haɗu da matsala, sai an haɗa da Shi'a. Kun san muna da wani alkawari na daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa ba a iya cin al'umman nan daga waje. Duk ƙarfin mai ƙarfi, in dai al'umman nan zai kawo hari, ba zai iya cin nasara ba. To amma an janye alkawarin, in aka shigo ta ciki ana iya cin nasara. Duk inda ka ga an yi ma musulunci ƙofar rago a tarihi, sai da aka haɗa da Shi'a duka. Ko da aka kashe Amirul Muminin Umar radiyallahu anhu, sai da aka haɗa da Shi'a. Uthman, sai da aka haɗa da Shi'a. Aliyu radiyallahu anhu shi da kansa sai da aka haɗa da Shi'a. Ka duba rikita tun wanda ya faru har tun lokacin abin nan na Aliyu da Muawiya har ƙarshe, zaka isko Shi'a ce gaba ɗaya ta yi ruwa ta yi tsaki. In an ka ƙare, mu dawo kusa-kusa, ko lokacin mulkin mallaka, saka isko duk inda Shi'a take, Turawan mulkin mallaka za su yi amfani da su saboda su kai ma musulman kirki hari. Da su da 'yan Ahmadiyya, su 'yan Ahmadiyya Tura ke biyan su albashi. Yau in kana ɗan Ahmadiyya ana biyan ka albashi monthly, amma kun ga abin ya ƙi tasiri. To ita Shi'a ita ma ana biyan ta ta wata hanya. Lokacin da America na son shiga Afghanistan, sai ta nemi 'yan Northern Alliance.
'Yan Shi'a ne. Iran ke biya musu duk abin da suke buƙata, sai ta zo ta hannunsu. Lokacin da Amerika ta shiga Iraki, ai sun san da ke ciki, amma sai da suka tabbatar daga sama har ƙasa duk wani ofis mai ƙarfi tun daga na prime minister sai da suka aza ɗan Shi'a. Ko da bai cikin Iraki, sai da aka yi cigiyarsa daga waje aka ce ya dawo gida, ta faɗi ga sassa aka basu. To kan mu manta lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana alkhairin shari'a, Kiristoci su suka zo na farko cewa a ba su yadda ba, wanda suka goya musu baya su ɗai an ka samu wanda ba su yadda da shari'a ba. Wai shari'a ɗin shari'a siyasa ce. To akwai shari'a da ba ta siyasa ba? Ai shari'a mu siyasa ce. Saboda haka kaga duk inda ka isko sharri ga musulunci, waɗannan suna a ciki. Bayanai waɗanda malaye na aƙidoji da sauransu ba sai na sake maimaita wasu ba, amma akwai guda wanda nake son in ƙara jawo hankalinmu a kansu, shine na ar-raja'atu. A sauran aƙidojin addinai kamar Confucianism da Hinduism da sauransu suna kiran shi incarnation. Wannan dawowa kenan. Wannan abin da asasinsa yana son ya kore ainihin yin aiki domin neman sakamako a gurin Allah ranar alkiyama. Saboda mi? Saboda in kai zan mutunan kirki, ƙila kana mutunan kirki, kana talaka, ka mutu, sai dai a sake halittar ka, sai ka shigo ka zama sarki, ka zama gwamna, ka zama mai kuɗi, ka ji daɗi. Kaga kenan haka za a yi ta recycling, incarnation. Kaga kenan ina batun yin ƙiyama a yi hisabi? So kaga in ka dubi irin wannan, da malam ya zurfafa dogon bayani a ciki, zai hada da sauran addinai mafi yawa, duk da addinan gargajiya da yawa suna da irin, saboda kawai a kore hisabi da sauransu. Saboda haka malam ya ba mu shawarwari a ƙarshe, waɗanda yake shawarwari ne da ya kamata a ce mun kula da su ƙwarai-ƙwarai da gaske, musamman matsala wanda kun gansu kaɗan, 'yan Shi'a, amma ka yi mamakin irin abin da za su yi. Kamar yadda malamina Dr. Barista Mansuru Ibrahim yake magana jiya cewa in suna son miliyan 100, jiya ya ce 10, in suna son miliyan 100 na Sakkwato ɗaya suna kawo shi, saboda ba su jin ciwon hidda abinsu domin aƙidan nan. Unfortunately, su ku ahlu sunna da wahala kaga kuɗi ya hito ba mu iya basuwa. Su ko daga Kano nake ran Monday, ran Friday in zo ya attending meeting ABU, mun fito BUK, muna ta suka ce mana ai shekarar jiya da rana ita yau Friday kuka zo, da kun haɗu da 'yan Shi'a, da ƙafa aka ba kowa ya umarni ya zo. In kana mai kuɗi tako ƙafa, in kana talaka tako ƙafa, in kana namiji kana tako. Don mi? Don ai testing shin yaya ɗa'ar su take da irin commitment ɗinsu wanda ba mu da. So ina ganin mu kula da wannan, ba laifi in mun ari, dama abin namu ne, mu an ka sani da mutuwa ko rayuwa akan abin, akan addini. Saboda haka wannan aƙidar yana da kyau mu ahli sunna ya kamata mu yi tsaye akan ta. Abu na biyu, matsalar sadarwa, wanda duk ya shiga, alhamdulillah muna da website da dama yanzu na sunna a cikin gida da waje, amma na 'yan Shi'a sun yi yawan gaske. Sannan kuma ko a nan cikin gida in muka lura, su ɗaya da jarida da ta shekara 20 suna bugata ba ta tsaya ba. Kuma duk ƙauye ko ɗaki ɗaya ne in akwai ɗan Shi'a, sai an kai mai, dole na sai ya sayi ko da ranar ta ya wuce. Kaga ga malam ya ba mu shawara lallai mu kafa jaridu. In ka ɗauke mu ahalus sunna guda nawa, jarida nawa a gare mu? Mu mutum miliyan nawa muke? Ko da a sati ko a wata za mu iya saye, wannan ya ishi abin da zai sa mu ƙarfafa ta kuma mu san a ƙara buɗe wasu. Saboda haka a ƙarshe ina so in ƙara ba da uzurina, saɓanin yadda malam ya ce akwai ƙarancin fahimta, mu kan mun ga fahimta. Allah ya ƙara, Allah ya sanya alkhairi, ya sanya mu yi aiki da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.